Barka da zuwa sashen AMG Hausa TV. In yau ka fara zuwa, ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin duk abin da ɗora kake samu cikin sauƙi.
Masu kallon wannan channel, ina muku barka da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau zan gabatar da wata hanya wacce za ta kare mu da mu da na ƙasa da mu daga faɗawa sharrin waya. Abin da yasa na ce haka shine wannan abin da zan gabatar zai baka dama ka iya controlling ɗin wayar ƙanwarka ko ƙaninka ko kuma ɗanka ko ma budurwanka ko ma matanka. Amfaninsa shine yanzu zamani ya ɓaci, akwai abubuwa da dama na online wanda bai kamata a ce yara suna amfani da shi ko sun san shi ba. Sannan akwai lokacin karatu, akwai lokaci kuma da ya dace a bar yara su riƙe waya ko su yi amfani da ita. Yanzu in kun duba kamar 'yan mata da muke da su ƙannanmu, za ku ga da zaran dare yayi za su je su hau TikTok a ta live, wata ma kwana take a live video a TikTok ba tare da iyaye sun sani ba ko yayu sun sani ba, wanda inda sun san wannan to dole za su hana. To wannan bidiyon zai yi magana ne akan katange su da ma'amalantar irin wayannan abubuwan. To kan na cika ku da surutu, ku biyo ni zuwa cikin wannan bidiyon domin ku ga cikakken bayani game da abin da nake so in gabatar muku. Da farko ka ɗauki wayar wacce kake son samun ragamar sarrafa ta ta cikin wayarka. Abin nufi wayar ƙanwarka ko budurwanka ko matarka ko ƙaninka. In ka ɗauki wayar, mataki na farko ka shiga cikin setting. In ka shiga cikin setting, ka shiga wajen da aka saka maka account, sai ka yi adding ɗin Gmail a kai. In kuma da Gmail ɗinsa a kai ko kuma Gmail ɗinta a kai, to da buƙatar sai ka san password ɗinsa. To yanzu misali, ba mu ƙaddara babu Gmail a kan wayar, sai ka shiga ka ɗora Gmail ɗinka. Ba fa Gmail ɗinka da kake amfani da shi ba, Gmail za ka ƙirƙira domin wannan abin. In wa ɗanka za ka yi wa, already dama kai ka sai mai wayan, in za ka ba shi sai ka ƙirƙira ma Gmail da sunansa da komai ka ba shi. Ƙirƙirar Gmail kusan kowa ya san yadda ake yi. In ma baka iya ba, in ka zo ka nan wajen da kake gani ga wani waje an sa maka creating Gmail, sai ka shiga for myself, tunda a wayar ne sai ka ƙirƙira masa Gmail ɗin. In kuma already da akwai Gmail wanda kake da shi ka tanada domin yin hakan, to sai ka saka shi a nan wajen da kuke gani. To ga shi nan kamar yadda kuke gani, na ɗora Gmail a kan wannan wayar. To mataki na biyu sai kai back. In kai back sai ka shiga wajen nan da aka rubuta maka Google. Kana shiga zai nuno maka wajaje kamar haka, sai kai scrolling down, sai ka zo wajen da aka rubuta maka Parent Control, sai ka shiga wajen. Watan zai baka damar kake iya sarrafa wayar ɗanka ta cikin wayarka, ko ma wayar waye wacce za ka yi mata wannan abin da zan yi mata a yanzu, kana da damar kake sarrafa ta daga cikin wayarka. To in ka shiga ciki, gashi nan kamar yadda kuke gani. Ita wannan wayar ɗin da ka ɗauka sai ka sa tile kamar yadda kuke gani, sai ka shiga na farkon nan. Kana shiga sai ka danna next. To daga nan zai nuna maka Gmail ɗin da yake kan wayar. In ma da akwai Gmail akan wayar kafin ka zo ka saka naka, za ka ga sun zama biyu. In kuma dama already akwai Gmail ɗin a kai ka san security sa, to za ka iya amfani da shi. To ni yanzu wannan ni na ɗora shi da kaina, to sai ka shiga ka zaɓe shi kamar yadda kuke gani. To daga nan zai tambaye ka cewa ka saka Google account naka na cikin wayarka, wadda da shi zaka ke iya sarrafa wannan wayar. To sai ka saka Gmail ɗinka da yake cikin wayar taka. Yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani. To daga nan zai tambaye ka ya ce ka saka password na Gmail ɗin naka. Bayan ka saka zai nuna maka waje kamar haka, sai ka danna more kamar yadda kuke gani. To daga nan zai ce maka ka saka security na shi ainihin wayar ɗan naka ko matar taka ko budurwarka. Ba security kan waya ba, security shi wannan Gmail da kuka ga na saka a kan wannan wayar. Don already kai ka sa Gmail ɗin dama ka san security. Amma Gmail ɗin mai wayar ne kake so ka yi amfani da shi, to dama na ce muku sai ka san security, to sai ka saka shi a nan wajen. Kana sawa zai nemi ka bashi izini domin kake sarrafa wannan wayar ta cikin wayarka, sai ka danna allowed. Daga nan za ga ya sa maka linking account, sai ka jira shi ya gama loading ɗinsa. Yana gamawa zai nuno maka kamar haka, sai ka danna next.
Gashi nan ya nuna maka jerin application ɗin da suke cikin wayar nan a halin yanzu, wa'yanda za ka iya sarrafa su ta cikin wayarka. Za ka iya hana wannan wayar amfani da wayannan application ɗin ta cikin wayarka in ka so, sannan kuma za ka iya ba da dama ya amfani da su. To yanzu bara mu wuce zuwa cikin abin da muke so mu je. Yana gamawa zai buƙaci kai installing ɗin wannan application ɗin a kan wayar shi ɗan naka ko ma matarka ko budurwar taka da kake so kake iya sarrafa ta ta cikin wayarka. To yanzu ka gama da wayar nan, kar ka yi installing ɗinsa, sabida ko ma waye, in budurwa ne ko ƙaninka ko ƙanwarka, in sun ga sabon application za su buƙaci su san miye ne shi, duk da ba su isa sun goge shi ba, sai dai ka ba da dama ta cikin wayarka. To amma kar ka installing, ka danna skip kawai. To daga nan shikenan ka gama da shi wannan wayar yaron da kake so ka seta abin a kansa. To sai ka ɗauki wayan ka ajiye ta a gefe. Gashi nan kamar yadda kuke gani, zan ajiye wayar, sai ka ɗauko wayarka ta karan kanka wanda kake so kake amfani da ita domin sarrafa waccan wayar. Kana ɗauko ta ka shiga cikin setting ita ma, sai ka shiga cikin Google, sai ka zo ita ma wajen da aka rubuta parent control, sai ka shiga, sai ka danna next. To a wannan wayar sai ka danna parent, watan a matsayin kai ne iyaye kenan, ko kuma ce kai ne uba wadda kake so kake sarrafa wacce ɗaya wayar ta ɗan naka ko ta mawaye ɗin naka ne ta cikin wayarka. To in ka shiga zai nuno maka waje kamar haka. Zai baka zaɓi ya ce ka zaɓi Gmail ɗin wadda kake sarrafawa. To already in an riga an sarrafa shi a cikin waccan wayar kamar yadda kuka na nuna muku, zai nuna maka wajen kamar haka. Kawai sai ka danna wajen da aka sama biyu ɗin nan. Kana dannawa gashi na ya shigo da mu nan wajen. To yanzu in kun duba za ku ga wannan Google ɗin shine last amfani da ne da shi a cikin wannan ɗaya wayar. To a yanzu haka ina da damar sarrafa waccan wayan ta cikin wannan wayar. Misali, bari in nuna muku. Kamar yanzu in dare ya yi ina so yaro na ya bacci ƙarfe 9 ko kuma ƙarfe kaza, kuma yana amfani da wayan. Zan iya zuwa ne locking ɗin wayar, ba zai iya amfani da ita ba har sai na buɗe. To bara ku ga haka. In ka danna nan wajen da aka saka maka lock, to kun ga gashi nan ita wayar budurwan ko ɗa ko waye ta yi locking. A halin yanzu ba za a iya amfani da ita ba har sai na zo na danna unlock. To yanzu misali bara in buɗe ta, na danna unlock ɗin nan, za ku ga ita wayan ta buɗe gashi nan kamar yadda kuke gani. Sannan kuma in ka iyo ƙasa za ka iya shigowa wajen da aka saka maka setting ɗin nan. In ka kunna wannan abin, to shi kenan waccan ɗaya wayan ba a isa an yi installing ɗin wani sabon application ba. Ko da application ne kamar yanzu ana yawan amfani da application na audio na jiye-jiyen banza da wofi ko karance-karancen banza da wofi, to ba a isa an yi installing ɗin shi akan wayar ba har sai ka ga dama ka sarrafa ta cikin wayarka tukunna iya install ɗin shi a waccan ɗaya wayar. Sannan kuma in ka zo ka danna developer option ɗin nan, zai katange wayar daga a yi restoring ɗinta ko wani abu, duk ba isa an yi restoring ɗinta ba in ka kunna wannan. Sannan kuma in ka kunna wannan, babu wanda ya isa ya yi adding ɗin ko ya removing ɗin wani application da kai ka so a yi amfani da shi a cikin waccan wayar ɗin. To yanzu bara mu back mu shiga next domin mu ga wasu abubuwan. Sannan kuma kana da damar ka duba ka ga wasu application aka yi amfani da su a wayar a ranar ko kuma ma zuwa yaushe. To in ka shiga nan wajen da aka saka maka more ɗin nan, gashi nan za ku gani an saka application ɗin da duk aka yi amfani da su a cikin waccan wayar, ga su nan kamar yadda kuke gani. Ga nan wajen da aka sa maka, misali in ka shiga wajen da aka saka maka Google Chrome, watan browser kenan. In kana so ka datse wannan wayar daga shiga kowane website sai wanda ka ga dama, to za ka iya shigowa ka saka nan wannan abin da kake gani. Ko kuma in ka ga dama za ka iya saka shi a only allowed approval ɗin nan, yadda sai ka yi approving ɗin a shiga website Tukunna a shiga cikin waccan wayan. Da zarar an buɗe, za a yi browsing. In an shiga, za a aiko man notification a cikin waya na cewa waccan waya na ɗanka ko na waye ɗinka yana attempting ɗin zai shiga waje kaza. Ka yadda ya shiga? In kai approving, sai ya shiga. In kuma ka ƙi, to ba za a iya shiga ba. Sannan kuma ko da misali ana neman waccan ɗaya wayan an rasa ta, matuƙar dai datan ta a buɗe yake, to za ka iya playing sound, ka kunna mata ƙara a cikin wancan wayan, kamar dai yadda kuke gani haka. Sannan kamar yadda na gaya muku, ko da za ka yi restoring ɗin wayar nan, ba za ta yi restoring ba. Misali wayar shi wanda ka saka wa wannan tsaron. To ga shi nan kamar yadda kuke gani, na shiga setting, na shiga wajen restoring, amma kun ga tana nuna min irin wannan abun PalmPay ɗin nan ba za ta yi ba. To daga nan in ka shiga browsing, dama in ba ku manta ba na nuna muku na kulle browser a cikin wayata. To gashi wannan wayar da in saita abin, kun ga ba za ta yi browsing ba. Za ta ke cewa "Verifying it is you." To in ya danna wannan abin, za ta tambaye shi ya saka wasu security code. Security kuma ni ɗaya nake da su a cikin shi ainihin application na Family Link. To da buƙatar ma ku ɗauko shi wannan application ɗin, domin akwai wasu abubuwa a cikinsa da yawa wanda babu su a cikin ta setting ɗin. To yanzu bara in dawo kan wayata na nuna muku shi ainihin application na Family Link. In kun shiga Play Store da ku gan shi, za ku iya ɗauko shi. Sannan da zarar kun buɗe shi, zai nuna muku cikin application ɗin kamar haka. To bara in nuna muku kuma in kuna so ku sauke application a kan wayar wanda ka seta wa abin. Misali yanzu ga nan Facebook, in ka danna gefen nan da kake gani, zai fito maka da option. To sai ka taɓa wajen da aka saka maka block ɗin nan. To shikenan, ka yi blocking ɗinsa, za ka ga ya ɗauke akan waccar wayar. Kuna kallon waccar screen ɗin waccar ɗaya wayar da kuma screen ɗin wannan wayar. To yanzu bara mu je kan misali Chrome browser, ina so in ɗauke ta akan waccan wayar, ita ma gashi nan. In ka zo kai blocking ɗinta, to za ku ga gashi nan ta ɗauke akan waccar ɗaya wayar. Sannan da dai abubuwa da dama wanda ake yi a cikin shi wannan application mai suna Family Link, sai dai kun ɗauko shi kun haɗa kun jona kamar yadda na yi, za ku fahimci wasu abubuwan da yawa. Amma shi wannan bidiyon ba na yi shi ba ne don ka ɗauki wayan wani ka je ka mishi mugunta ka sita mishi wani abubuwa haka. An yi shi ne dai kawai saboda tsaro. To gashi nan kamar haka, message ma bane blocking ɗinsa, shi ma za ku ga zai ɗauke akan wacce ɗaya wayar, gashi nan kamar yadda kuke gani. To shi wannan bidiyon kenan. In kana neman ƙarin bayani dangane da shi, za ka iya mun magana a WhatsApp ko kuma a Telegram. Duk na ajiye muku lamba na a description. Sannan wasu abubuwan ma dai da dama ba zan iya bayyana su a nan ba saboda bidiyon ya yi tsayi sosai. To sai dai mu haɗu da ku a chatting domin ƙarin bayani dangane da shi ainihin wannan hanya ta bawa yaronka ko budurwanka ko matarka tsaro. Na gode da kuka kalli wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa da AMG Hausa TV domin samun bidiyoyi da dama waɗanda za su amfanar da ku.